Masu ganinmu da sauraronmu ta wannan kafa ta DCL Hausa, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina taya kowa da kowa murna da muka taho ƙarshen wannan wata na Ramadana, sannan kuma ina kowa fatan alheri, Allah ya ba mu gamdakatar da dacewa da samun daren Lailatul Qadari, kuma Allah ya sa ayyukanmu su zama karɓaɓɓu da azuminmu da sadakokinmu, kuma mu ƙara dagewa wannan ƙarshe, aski ya taho gaban goshi, mu ƙara dagewa da addu'a da tasbihi da yin ayyukan kirki, mu ƙara nanata su, ko mu roƙi Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Sannan ina yi wa dukkan masu ganinmu da sauraronmu ta wannan kafa ta DCL Hausa, kuma insha Allahu za a saurari program da muka gabatar akan sallah da azumi da zakafin da kai. Sannan ina yi wa dukkan wanda suke bibiyar wannan shafi fatan alheri, kuma ina ba da shawara ga waɗanda suka ƙirƙiri wannan shafi cewa komai ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa. Amma abin da muke so a yi amfani da wannan dama, an san babban yaƙi yanzu shine diya koma kafafen yaɗa labarai. Mai gaskiya nan yake shiga, mara gaskiya nan yake shiga, mai son ya yaɗa arziki ne yake shiga, mai son ya yaɗa tsiya nan yake shiga. Domin mu yi amfani da wannan kafa wajen yin abubuwa guda biyar. Na farko shine mu kare addinin mu, mu yaɗa shi, domin addinin nan namu shine gatan mu, shine darajar mu, shine kiman mu, ko ina muka je muna sa mu musulmi ne. Sannan na biyu, mu kare martaban mu a matsayin mu na Hausawa, Fulani, Yarabawa, Bare-bari, dukkan mu musulmi na duniya, da kabilan mu da al'adar mu da ƙasar mu da yankin mu, mu yi ƙoƙari mu kare mutuncin mu, kada mu yi abin da zai mana mutunci. Sannan na uku, duk abin da za mu yaɗa ya zamo gaskiya ne, kuma ya zamo tabbataccen abu ne, kuma abu ne da zai taimaka wajen samun zaman lafiya da ƙara inganta tsaro da tattalin arzikinmu. Sannan mu ƙara wayar da kan matasa akan mahimmancin ilimi da karatu da sana'a da dogaro da kai. Mu karantar da matasa illar zaman banza da illar zaman inuwa biyu da illar kashe wando da illar ɗumama benci. A gaya wa kowa ya tashi ya karatu kuma ya sana'a. Kada mu jira cewa sai gwamnati ta ba mu aiki, domin gwamnati ba ta da kafar da za ta iya ba kowane ɗan Najeriya aiki. Adadin aikin nan yana da yawa, adadin masu karatu kuma ba shi da iyaka. Saboda haka kowa ya dage koyi wata sana'a ta hannu, kuma kan mu rena sana'a, kan mu rena dogaro da kai, kan mu rena yin abin da zai kare mutuncinmu. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ga duk abin da za mu yi wanda zai taimakawa wato al'ummarmu ne wajen tallan al'adunmu. Wannan kafa ta kuma Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara yaɗa ta, Allah kuma ya sa ta zama alheri ga musulunci da musulmi da ma dukkan al'umman da suke amfanuwa da wannan kafa baki ɗaya.